Wanda sunnar Allah mafi yawanci wanda Allah ke aiko a matsayin annabawa suna ƙanana, ɗaiɗaiku ne, ba su da yawa. Irin su Annabi Yahaya ne, irin su Annabi Isa, su ne ba su da yawa. Amma galibi shi yasa kaga ko manzon Allah sai da ya kai cikar shekara 40, shine wastawa kenan. Allah ya ce atainahu hukuman wa ilma, sai muka bashi annabta da ilimi, sai ya ce wa kadhalika najzil muhsinin. To ana cikin wannan ne wa dakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha, sai ya shigo gari. Wasu malamai sun ce lokacin da ake baccin rana ne, kailula. Fa wajada fiha rajulaini yaktatilani, sai ya samu mutane guda biyu suna fada. Allah sai ya ce hada min shi'atihi wa hada min aduwwihi. Wannan yana daga cikin ɓangaren Annabi Musa. Sai ka samu wani bakin jahilin dan Shi'a sai ya ce maka wai shi dan Shi'ar Musa ne, saboda an kira an ce hada min shi'atihi. To bari ka ji abin da dan Shi'ar Musa yi. Wa hada min aduwwihi. To fastagasa wallazi min shi'atihi ala allazi min aduwwihi. Wannan wanda yake ɓangaren Annabi Musa sai ya nemi gudunmawa da agaji akan wanda yake ɓangaren Fir'auna ɗin nan. To shi yasa akwai wasu daga cikin 'yan bid'a da zaka ga suna kafa hujja da wai wannan ayan akan halaccin istigasa, lokacin da kai kake magana cewa bai halatta ba abin da ba wanda ke iya yi sai Allah a neme shi a gurin wani Allah da ma'anan istigasa. Sai ce maka to ai gashi nan in ba a yi dan me Allah ya ce fastagasa wallazi min shi'atihi? Ya manta cewa sanda dan uwan Annabi Musa yake neman istigasa, na farko Annabi Musa yana gurin, ba Annabi Musa yana gida ba ne kawai ya zauna ya harɗe ya ce ya shiga wata matsala, Annabi Musa ya kawo mai agaji. Su kuma waɗanda suke kira fa suna kabari, an rufe su. Sai mutum ya shiga matsala sai ya dinga kiran na kabari, sai ya ce kuma wai na kabarin yake jira ya kawo mai agaji. Sannan kuma Annabi Musa abin da aka nema din yayi bayan yana halacci, yana da ikon yayi din, shi yasa aka nema. Wayanda suke kira su ce su kawo musu agaji, abin da fa suke neman su kawo musu ba wanda zai iya in ba Allah ba. To shi kuma dama istigasa kana yin sa ne lokacin da ka riga ka shiga matsala, kana neman mafita. Shi yasa Allah ya ce istastagisuna rabbakum, lokacin da kuke neman gudunmawar Ubangijinku. Da haka da ya nemi taimako, wa wakadahu Musa, sai Annabi Musa ya yi wancan mutumin kulli, faqada alaihi, sai ya mutu. Da haka kalman alqada'u daga cikin ma'anarta Qur'ani akwai mutuwa. Sai ya mutu. To sai Annabi Musa ya ce qala hadha min amali shaytan, wannan aikin shaytan ne. Innahu aduwwun mudillun, shi shaytan maƙiyi ne kuma mai batarwa, kuma ƙiyayyarsa a bayyana take, dan ya faɗa tun a gaban Allah bai ɓoye ba. To lokacin da wannan abin ne ya faru, qala sai ya ce rabbi bima an'amta alayya, Allah saboda abin da kai na ni'ima gare ni, falan akuna bahiran lil mujrim. Allah ka san ba yadda za in taimaka wa mutumin da yake azzalim mujrimi ne. Allah ka san ba zai yi ba. To wannan yana daga cikin irin nau'in ayoyin da suka ja kaga malamai suna saɓani akan ismar annabawa. Annabawa ma'asumai ne ko ba ma'asumai ba ne? In ma'asumai ne, ismar mutlaqa ce ta kowace fuska ko tana da taƙayidi? Ba magana bace da suke yin ta akan son zuciya, nassoshi na shari'a suka kalla. Domin kaga Annabi Musa ya aiki, da aikin ya faru ya ce hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudillun mubin. To a wannan ne sai Allah ya ce fa asbaha, tunda kafin nan sai da ya ce qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li, Allah na zalunci kaina, ka gafarta mu. Allah sai ya ce fa gafara la, sai ya gafarta masa. Innahu huwal ghafurur rahim. Allah dama mai gafara ne, mai jin kai ne. Da wannan ne na lizumta mu wani a baya lokacin da ya ɗauko kalman alfi'atul bagiya yana ta jefa ta akan sahabbai cewa azzalimai ne. Na ce muƙaddara ma azzaliman ne da gaske yadda ka faɗa a babun taslimul jadali, to zalunci ne da ba yadda za a yi hana su shiga aljanna. Na ce kuma kafin idan mutum ya mantu da wata sifa ko da ya goge ta lizumce shi, to sai ka lizumta wa Annabi Adamu ita da matarsa, dan ya ce qala rabbana zalamna anfusana wa.
Wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Sannan ga Annabi Yunus cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Sannan ga kuma Annabi Musa yanzu. Nace idan tare da itirafin su da jingina ma kansu zalunci bai rage musu komai matsayi a gurin Allah ba, to ya za kuma ka zo ka lizimta wannan akan sahabbai, ka ce a tun da an yi amfani da kalman albagayu tare da kalma ce da take da ihtimali, wanda na kawo ma'anoninta a Qur'ani, nace tana zuwa da ma'ana ya kai guda shida. To wannan shine abin da ya faru. Da haka sai Allah ya ce fa asbaha fil Madinati khaifan. Annan Musa sai waye gari cikin garin yana cike da tsoro, ya taraqab, yana taka tsantsan. Qala fa idha alladhi fa asbaha fil Madinati khaifan yataraqab fa idha alladhi istansarahu bil amsi. Sai ga mutumin da ya biyo hanya jiya ya kawo ɗauki, garin ɗaukin da ya kawo mai ne ya zo ya kashe wannan. Sai ga shi ya sake biyo hanya, an sake tare shi. Sai ga shi yana ihu, yana ɗaga murya. Fa idha alladhi, sai ga wannan da alladhi istansarahu bil amsi yastasrihu, yana ƙara ɗaga murya da ihu cewa Annabi Musa ya sake kawo masa ɗauki. Qala, sai Annabi Musa ya ce masa innaka lagawiyyun mubin. Kai mutum ne da kake batacce, ta yadda ta ya ka biyo hanya jiya ka samu matsala, yau da ka tashi ba sai ka canza hanya ba? Bai kamata hanyar da ka biyo ka samu matsala ka sake biyo ta ba. Falamma arada, lokacin da Annabi Musa yi nufin an ya batisha billazi huwa aduwwul lahuma, ya sake ɗaukar mataki akan wannan mutumin da yake makiyinsu ne, da shi da wannan da yake neman taimakon. Ku duba fa, wanda suka ce dan shi a Musa ne, kuma saboda a cece shi jiya Annabi Musa ya kisa, kuma duk duniya ba wanda ya san an yi kisan daga Allah sai Annabi Musa, sai shi da aka zo ceta. Qala lahu, shikenan sai ya ce masa, qala ya Musa, ya ce ya Musa, a turidu an taqtulani, ni ma yanzu so kake ka kashe ni, kama qatalta nafsan bil amsa, kamar yadda ka kashe ran wani jiya. Ku duba fa ku gani, mutumin fa da aka zo ceta ya shiga matsala, garin ceton shi aka samu kuskure, aka kashe wanda ya zo zai zalunce shi. Yau ya sake biyo hanya, an sake tare shi, ya ce Annabi Musa ya kawo maɗauki. Annabi Musa ya zo ya kawo maɗauki, ya mai magana cewa ai bai kamata hanyar da ka biyo jiya ka samu matsala ba ka sake biyo ta yau. Sai gashi yana cewa Annabi Musa, a turidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil amsi? Wato Musa, ni ma yanzu so kake ka kashe ni kamar yadda ka kashe wani jiya ko? Nan take fa yawa Annabi Musa hukunci, yace in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi. Kawai na fahimci so kake ka zama dan kama karya a doron ƙasa. Wa ma turidu an takuna minal muslihin, kuma ka so ka kasance daga cikin mutane masu gyara. Dan Allah ku duba ku gani. Shi yasa duk sanda kake cewa za ka yi wa mutane abu, kana jiran godiya ko sakamako daga gurinsu, to aiki ya same ka. Abinda zai baku mamaki, na rantse da Allah, hatta ɗaliban ilimi, ɗaliban karatu, da yawa daga cikin malamai da kuke gani suna takai takai gafiya tsere da na bakinki, ba sa so su janyo kowa, suna harkokinsu su kaɗai. Wallahi tallahi, wannan sifa ta butulci da yawa daga cikin ɗaliban ilimi suna da ita. Mutum ne za ka hango shi kana ma kyakkyawan zato, sai ka ce bari ya zo don ku gina addini a tafi. Wallahi shi kuma da ya zo sai ga to ai bai ma kamata a ce ana hango ka bai, ya kamata ya zamanto shi ake hangowa ba kai ba. Kuma duk hanyar da zai biya binne ka, billahi allazi la ilaha illa huwa, siyayi. Kuma ɗaliban karatu, kuma wasu ɗaliban ma fa suna da intisabi zuwa ga sunna. So in ko ga wasu malaman sun koma gefe, ba sa alaka da kowa, su kaɗai suke harkokinsu, wallahi ku yi musu uzuri, wallahi ku yi musu uzuri. Ga Malam Usman nan yana zaune, ya sani bi tajriba, mun gwada ɗaiɗaikun mutane, mun gani, mun janyo su don su zo a gina addini. Amma wallahi sai mutum ya matso, sai ka gane cewa a'a, kai kyakkyawan zaton da kake mai daga da dan ya zo a gina addini, abin da kai kake hange ba shi ba ne a gaban shi. Wani yana zuwa, kai da buɗaɗɗen ƙirjinka, lokacin da ka gan shi ka janyo shi ya zo don a gina addini, Babu abin da ke gaban ka sai addini. Shi kuma da ya matso, abin da yake ganin, a'a, ai matsayin da kake kai bai ma kamata a ce kana kai ba, ya kamata duk hanyar da zai bi ya kai ka makabartar tarihi yayi, wallahi sai yayi. Wannan fa daga cikin ɗaliban karatu ana samun irin wannan. To in ka ce zaka wa mutum abu ba dan Allah zaka mai ba, ai kaga aiki ya same ka yi. To shi yasa ya ce masa in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi wama turidu an takuna min al muslihin. Wannan maganar dai shi kuma ɗayan yanzu yana nan. Dama an yi kisa jiya, kuma wanda aka kashe yana da alaƙa da hukuma, kuma an rasa sanin waye ya kisa. To yanzu wanda aka yi kisan saboda shi ya tona, shikenan yana jin cewa an yi kisa, shi wannan yana tsaye kawai sai ya falla da gudu, sai ya je ya samu ya kai report. Da ya je ya kai ainihin wato report, ya ce a ai wanda aka kashe jiya ake neman wanda ya kisa an kasa ganewa, ashe ba kowa ba ne ya kashe shi, Musa ne ya kashe shi, Annabi Musa ne ya kashe shi. Nan da nan wallahi cikin gaggawa aka kira emergency meeting, yana da alaka da hukuma kuma gwamnati irin ta Fir'auna. Aka ce kawai idan an kama Annabi Musa, kai hukuncin da aka zartar ana kamo shi a kashe shi shi ma. Shine Allah ya ce waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a, sai ga wani mutum ya zo yana gaugawa, qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika, manyan gari fa yanzu an je an zauna meeting akan ka, liyaktuluka, kuma an riga an zartar meeting din, ana tattaunawa ne matakin da za a ɗauka a kashe ka kawai. Fakhruj, ka fita ka bar garin nan, inni laka minan nasihin. Wallahi ina faɗa maka abin da ya dace ne. Ku duba ku gani fa, daga taimako fa, taimako fa, kuma wanda aka taimaka fa. Allah sai ya ce fa kharaja minha khaifan yatarqabu. Daga nan ya fita ya bar garin yana mai taka tsantsan, yana cewa qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin, Allah ka tseratar da ni daga mutane azzalimai. A wannan tafiyar ne malamai suka ce Annabi Musa sai da ya ɗauki kwanaki mai yawa bai ci abinci ba saboda gudun ya da ran shi. Shi yasa ko ga a cikin kissar da Allah ya ce fasaqalahuma summa tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya, ya samu inuwa ya zauna, ya ce Allah ya duk abin da ka saukan min da shi na abinci ina da buƙata, saboda ya shiga matsala. A wata za ku ji ya ce fa farattu minkum, sai na gudu, lamma khiftukum, lokacin da na ji tsoro, saboda an riga an zartar da mataki, an ce kawai a kama Annabi Musa a kashi. Wala wannan ita ce sifar shi yasa ba za ka taɓa samun wata halitta a doron ƙasa ba da take da butulci irin na ɗan adam. Satin da ya wuce mun kawo misali haka Allah za ka ga yana faɗa cewa ɗan adam yana da butulci, ɗan adam akwai butulci. To in ɗan adam yana iya ma Allah butulci, duk sanda kai mu'amala da wani ya maka butulci kakkai mamaki, saboda duk abin da kake da shi na falala akan shi bai kai abin da Allah yake da shi na falala akan shi ba. Amma tare da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce ɗan adam yana da ainihin wato butulci. Allah ka tsare mu, ka sa ba ma cikin masu sifa ta butulci. Wannan shine. To da haka sai ya faɗi wannan magana. To shine qala Ibnu Atiya, Ibnu Atiya ya faɗa, Allah ya ji kansa, yace wa tajja ahlul ilmi ko ahlul fadl wal ilmi, malamai ma abuta ilimi sun kafa hujja bi hadhihi aya, da wannan aya, fi man khidmata ahlul jawri, wajen hanin yin hidima ga ma'abuta zalunci. Mutum ne ka tabbatar azzalimi ne, suka ce to kakka shiga cikin masu yi masa hidima. Wa mu'unatihim fi shay'in min umurihim, da kuma taimakon su cikin wani abu na al'amuran su. Wa ra'aw annaha tatanawalu zalika, sun ga cewa ta ƙunshi ainihin wato wannan. Nassa alaihi Ata ibn Abi Ribahin, ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi ɗan Abbas, ya tabbatar da wannan. Ibnu Atiya al-Muharrar al-Wajiz nashi a mujalladi na 11 Shafi na 287. Wa qad sabaqa al-hadithu an hadhihi al-aya, ya ce ka koma shafi na 42, zaka ga ya gama magana akan wannan ayar. An fahimta ai? To akwai wannan. To shi yasa malaman da zaka ga sun zo kullun suna magana cewa kada a yi wa shugabanni bore, kada a yi musu tawaye, kada a yi faɗa da su. Wannan maganan gaskiya ne, haka take. To a daidai lokaci ɗaya kuma akwai hadisan da su kuma suka zo suka yi magana akan matsayin shugaba azzalimi idan ya zalunci al'umma da bala'in da zai fuskanta tun daga duniya har lahira. Ba sai ka zo ka ce shugaba wani ba, a'a, ka zo ka karanto abin da annabi ya ce akan shugabanni azzalimi, sai ka ja bakinka kai shiru. Duk shugaban da ya san cewa ba azzalimi ba ne, to matsalar bata shafe shi ba. Wanda duk kuma baka kira suna ba, kai kana faɗo ga hukuncin shugabanni azzalimai, yadda abin ya shafe shi, to ya shiga wa. To wa'annan masu wancan ra'ayin za ka ga hatta irin wa'annan hadisan a zo a karanta, bayan kuma manzon Allah ne ya faɗe su fa, suna ganin wai bai kamata a zo a faɗe su ba a bainar jama'a saboda tsabar cin amanar ilimi. Haka suke. To wa qad warada fi sunnati, ya zo a cikin sunnar Manzon Allah ahadithun, hadisai tu'ayyidu hadal ma'ana, suna ƙarfafa wannan ma'anan. Lakin asani da hasili isnadan hadisan la takalu min maqalin, ba ta kuɓuta daga magana. Minha hadisu man masha, daga ciki hadisin duk wanda yayi tafiya ma a zalimin, tare da azzalimi, faqad ajrama, to wannan shi ma mujrimi ne ko. Amma qala al-Bayruti rahimahullahu fi asn al-matalib, rawahu ad-Dalimi, sai ce wa huwa da'ifun, hadisi ne bai inganta ba. Amma akwai hadisai da yawa sun inganta. Wayannan shugabannin da kuke gani suna yin zalunci, billahi allazi la ilaha illa huwa, annabi ya faɗa ya ce su kuma Allah sai ya musu azaba. Da kai ɗan adam ɗan uwanka ya azabtar da kai, da Allah ya maka azaba, wacce azaba ce tafi sauƙi? To su tasu in sun muku, su Allah ne ke musu. Kuma wajen azaba Allah ce wala yusiqu wasaqahu ahad. Yanzu wasu ba sun yi mulki sun gama ba, yanzu bibiyar da ake yi musu yanzu, kai da baka abin nan ba, kai taka matsalar daban, tasu matsalar wasu yanzu kai ka san billahi allazi la ilaha illa ko bacci ba sa yi, ko kuwa takuta masara ne. Ka ji an ce an je an yashe kayan gidan mutum, yazo yana ba da labari har hijabin mata an kwashe. A ce ana zargin biliyan kaza, ya za a yi a dawo da ita? Kai ina mutum, ina shi, ina bacci? Wadda ka kowa da tashi ukuba, ka rabu da su. Dan haka sai ya ce wa hadisu man masha ma a zalimin, da hadisin wanda ya tafiya tare da azzalimi, liyu'inahu, dan ya taimake shi, wa huwa ya'lamu annahu zalimun, yana sana cewa azzalimi ne, faqad kharaja min al-islam, ya fita daga musulunci. Shi ma wannan akhrajahu at-Tabarani fil Kabir al-Iraq, fil Kabir, wanda mataba'ata Darul Iraq suka buta a buga, Wazaratul Awqaf wa Shu'un ad-Diniya, a shekara ta 1405, mujalladi na 1, shafi na 227. Qala al-Munzir rahimahullah kama fi Asan al-Matalib, ya ce da'ifun garibun, fihi Iyash bin Musa majhul. Kaga wannan ita ce amana ta ilimi ko? Ba ka kawo abu ba in yana ƙarfafa dalilinka, kana sana cewa abun bai inganta ba, kuma kawai ka yi me ka wuce. Wannan cin amanar ilimi ne. To yana daga cikin abin da malaman ɗariƙu suke ma ilimi. Ɗazu na ɗauko wata ƙadiya, na ce ban gama ba, gobe wanda suke bibiyar shafin mu 11 zan gama. Shi wannan na kanan da ina girmama shi, Malam Abubakar Maɗatai, ta fuskar rubuce-rubucen shi. Daga baya da na zo yana bibiyar rubuce-rubucen, sai na gane ba ma maganar malanta ake ba, magana ce ta maƙaryaci ne, maciyin amanar ilimi. Haka suke. To dama wanda ya saba ya wa annabi ƙarya, to waye ba zai iya wa ƙarya ba? Kowa ma zai iya mai ƙarya. Ka gani? Wa qala al-Albani fi silsilati al-ahadith ad-da'ifa, Albani ya faɗa a cikin silsila, mujalladi na 2, shafi na 170 da 81, ya ce da'ifun jiddan. To su kuma wasu ko a cikin mu ne a ce Albani ya sahaha ko ya raunana wannan, su kuma abin yana bata musu rai, ko kuwa? To ka yi haƙuri, in ka kai ma ka sahaha ka a fa hanya za ka bi wanda suka san abin su jinjina ka a ma'aunin, ko kuwa?
Kuma yan Albani ya ce bai inganta ba, sai ka ba hanya ta ilimi ka ce ya inganta saboda dalili kaza. In kuma ya ce ya inganta, kai kana ganin bai inganta ba, sai ka bi sai ka ce a'a, bai inganta ba saboda dalili na ilimi kaza. Amma ka zo ka yi suka ka ce saboda bature ne, a to da bature da baki wa ya fi daraja? Eh, a'a, ta fuskar launin halitta. Eh, wa ya fi? Bature. Dan Allah, in duniya da gaskiya kamata bakin mutum ya soki bature? Eh, tsakani da Allah fa, kaga bai kamata bakin mutum a ce shi zai soki bature ba, ya ce ai bature ne. Ɗaya kenan. To sannan kuma in an rasa wani abin sai a ce mai gyaran agogo ne. Eh, an fahimta ai. Shi gara ma shi an san sana'ar tasa. Eh, yanzu kwanan nan wannan mutumin na Nijar wanda ya zo ya ce shi mahadi ne. Eh, yanzu gwamnatin Nijar yanzu ana maganin cewa ya auri mata sama da mata 70, 70 da wani abu. Akwai wani gari wanda yake da shi wata tudun faila. Ɗaya daga cikin fa matsalar da aka dinga samu fa shine mabiyan shi in lokaci ya zai aurar da yakka, shi zai karɓi kuɗin ya cinye na sadakinta. Wannan fa da aka zo aka ce mahadi ne, bai karanta faɗin Allah da ya ce wa atun nisa'a sadaqatihinna nihila ba? Sadaqat jam'i ne na sadaki. Sannan nihila ɗin nan, sadaqatihinna idafa ce aka yi. Malaman lugha sun ce idafa ce littamliki. Ko baban yarinya ya karɓi kuɗin ta ici ta hanyar zalunci, to ya shiga ciki. Ballantana wanda to wai kawai sai aurar da yarinya sai karɓi sadakin sai ya cinye. In kai magana ya ce ka mai rashin kunya, baka da ladabi. Eh, a gani haka fa, haka fa, haka fa ake. To wannan kenan. To wal maqsudu, manufa dai, anna zalim al baghi, az-zalimi, mustahiqqun li wasf al ijram, ya cancanci sifa ta mujrimi az-zalimi. Al wajhu salis, fuska ta uku, al mujrim shine ko al jurm. Al jurmu shine nisbatul walad ila Allah ta'ala, jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala da. Duk wanda zai ce Allah yana da, to ba ƙaramin mujrimi ba ne. Dan ƙarshen rashin mutunci ka kalli Allah subhanahu wa ta'ala ka ce Allah ya tsugunna ya haihu, kuma yi ta turo annabawa yana cewa shi fa bai da ɗa ba, a ce a'a, ai ƙarya ne, yana fa da ɗan nan fa, ko ya ce bai da shi to ƙarya ne, ba a fa yadda ba fa yana da ainihin wato wannan ɗan. Wa qad warada zalika fi mawdi'ain min kitabillahi azza wa jalla. Wannan ya zo a cikin littafin Allah a gurare guda biyu. Al-awwal fi surati Maryam, qawluhu ta'ala, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa nasuqul mujrimina, za mu gargado mujrimai, ila jahannama wurda, zuwa ga ainihin wato jahannama gargadowa, in ji Allah subhanahu ainihin wato wa ta'ala. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa, za mu gangaro mujrimai zuwa ga ainihin wato jahannama. Kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan, sai da Allah Maɗaukakin sarki ya biyo da wasu zantaka bayan ya faɗi cewa nasuqul mujrimina ila jahannama ainihin wato wirda. Sai da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa la yamlikuna shafa'ata, ba wanda ya mallaki ceto, illa man ittakhadha inda rahmani ahada. Shine ya ce har zuwa faɗin Allah ta'ala wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, sun ce Allah ya riƙi da. Allah ya ce laqad ji'tum shay'an idda, kun zo da abin da yake abin ƙi ne, a ce Allah yana da ɗa. Sai ya ce takadu samawati yatafattarna minhu, sama takan yi kusa ta tsatsage, watan shaqqul ardu, ƙasa ta daddare, wata khirrul jibalu hadda, duwatsu su faɗo su kakkare, an da aulin rahmani walada, saboda an ce Allah yana da ɗa. Allah ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha, bai dace a ce Allah subhanahu wata'ala yana da ɗa ba. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani, duk wanda ke sama da ƙasa in an tsaye da alƙiyama to zai zo gaban Allah ya tsaya ne. Dan ka gane, wallahi duk abin da Allah ya yi maka a doron ƙasa, wallahi rangwame ya maka. Shi yasa dan ku gane haka, duk abin da ke sa Allah ya raga mu wani saboda shi, sai kore makan shi. Wani ana raga mai saboda in kai wan shi ne ko kanin shi ne ko kun haɗa wata alaƙa da shi, sai zaman to Allah bai da wa, Bai da ƙani, bai da mahaifi, bai da mata, bai da ɗa, bai da wanda yake daidai ne wajen daraja da shi. Duk wanda ka gani a sama da ƙasa, alaƙarsa da Allah, shi alkhaliqu ne, kai almakhluqu ne. Shine alaƙarka kawai da shi. Saboda haka yana raga maka based on wannan asasin ne kawai. Shi mahaliccin ka ne, kai bawan shi ne kawai. Banda wannan ba wani wanda yake da wata alaƙa da Allah. Shi yasa za ku ga muƙami babba na ubudiyya, wannan shine abin da annabi ya fi alfahari da shi, a ce masa shi bawan Allah ne. To in ana maganan halitta, abin da Allah ya halitta, wannan ka faɗi ka ƙara, babu wani mutum da yake da daraja irin ta manzon Allah. Idan kuma ana maganan haƙƙi ne na Allah, to kakka ji tsoron kowa, ka faɗa duk abin da yake haƙƙin Allah ne bai kamata a ba annabi ba. Ko da ko wani zai zo ce maka kai maƙiyin annabi ne, kakka ji tsoron shi. Faɗa ka ce masa haƙƙin Allah na Allah ne, ba a ba annabi haƙƙin Allah. Shikenan kawai. In zai karɓa ya karɓa ka, in ya ga dama da abin da ya ga dama ya je ya ci gaba da surutu. Shikenan kawai. Tuna haka wannan shine shi yasa Allah ya ce laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Asani nabi qawluhu ta'ala fi surati az-zukhruf innal mujrimina, lalle mujrimai, fi azabi jahannama, suna cikin azabar jahannama, khaliduna, kuma za su dawwama a ciki, har zuwa faɗin Allah da ya ce qul in kana lirrahmani waladun, kace inda Allah subhanahu wata'ala yana da ɗa, to fa ana awwalul abidin, ni ne farkon wanda zan fara bauta wa ɗan. To yana daga cikin ayoyin da zaka ji yan dariƙa na kafa hujja da ita, wa annabi shine farkon halitta. Da wannan ayar fa, abin da fa ayar take nufi, waɗanda suka zo suna bauta mu wani Allah suka ce yana da ɗa, a matsayin ɗan saƙo da Allah ya turo annabi a zamanin shi, sai ce to ka faɗa musu da Allah yana da ɗan da gaske yadda kuka yi da'awa, to ai ni ya kamata in fara bauta wa ɗan ba ku ba. To sai suka ɗauko wai fa ana awwalul abidin, wani ne farkon bayi. Ka ji dan Allah fasara ta cuwa-cuwa. Ba fa haka ayat take nufi ba. Al'abidina jam'i na al'abidu. Fa ana awwalul abidina, sannan awwaliya din zamaniya ce a zamanin manzon Allah, kamar yadda Annabi Musa ya ce fa ana awwalul mu'minina a zamanin shi kenan, ni ne farkon wanda na fara imani, ko an ganka ko ba a ganka ba, Allah akwai ka, shikenan. Amma suna nan sun ɗebo hadisai na ƙarya, wai annabi shine farkon halitta, wai in ba a faɗi haka ba ana ganin wai bai zama shine na farko a gurin Allah ba wajen daraja. Allah ya kiyaye. Alwajhur rabi'u, fuska ta huɗu, at-ta'annu, ta'annuti, wal utu wal istikbar, da kuma tsaurin kai da kuma girman kai, kamar yadda Allah ya ce wa atau utuwan kabira ko wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wa'inda ba sa jin tsoron haɗuwa da mu sun fada, sun kalli manzon Allah sun ce masa laula unzila alaina almala'ikatu, dan me ba a saukar da mala'iku gare mu ba magan su kiri-kiri? Kai ba ma wannan ba, auna rabbana, ko kuma Allah ya fito kuru-kuru magan shi. Allah ya ce laqad istakbaru fi anfusihim, sun yi girman kai, sannan wa atau utuwan kabira, sannan sun kangare kangarewa mai girma. Allah ya ce yawma yarawna almala'ikata, to wallahi ranar da za su ga mala'iku kuma su sani la bushra yawma idil lil mujrimina, babu bishara, ba maganan wai a baka wani labari ga waɗanda suke ainihin wato mujrimai ne, babu. Saboda da ranar mutuwa ce, in ka fara ganin mala'ika ranar mutuwa to shi kenan. Duka yana daga cikin ayoyin da suke harrafa. Akwai tattaunawa da na ga an taɓa yi da wannan ɗan gidan Ɗahir Bauchi, wane ne ko Bashir a Ahmad ɗin nan ne da ya rasu, da Malam Idris Abdulaziz a wancan lokacin shekaru masu zuwa. Ya bijiro da irin waɗannan ayoyin, irin su falawla idza balagatul hulqum wa antum hina idin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Cewa me ake nufi da wannan? Kaga abin da ake magana irin su walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi wa nahnu aqrabu ilayhi, mun fi kusa da shi sama da jijiyarsa ta wuya, inji Allah.
Wani irin kusanci ake nufi? Kusanci ta hanyar Allah ya turo maka mala'ikun da za su rayu da kai, shi ake nufi. Tunda a ƙa'ida in na sa Malam Usman na ce aiki da umarni na yi, in na tashi ba sai na ce Malam Usman ya aiki ba, ina iya cewa kai tsini ne aikin dan da umarni na yi. Ita ce ƙa'ida. Ta shi yasa can da ya ce wannan da ya ce wa antum hina idin tanzuru wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, mun fi ku kusa da shi, walakin la tubsirun. Kusanci ta hanyar mala'ikun da Allah ya turo su ɗauki ran shi, shi ake magana fa. To a wannan munazarar da aka yi, wanda suka je suka saurare ta za su ga shi ɗan gidan Ɗahir Rubuci yana ta ƙoƙarin tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala yana ko'ina, ƙarƙashin ayoyin wa huwa ma'akum aina ma kuntum da ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhu. In Allah ya da in na samu lokaci zan yanki wani gaba na wannan muƙabala, zan fitowa da mutane menene natijar da yasa dan gidan Malam Ɗahir Rubuci a wancan lokacin yake ta ƙoƙarin sai ya tabbatar wa da duniya da waɗannan ayoyin cewa Allah yana ko'ina, tare da aƙidar Asha'ira da suka ce suna bi ba su yadda cewa Allah yana ko'ina ba. Su aƙidar su shine Allah bai ko'ina. Amma me yasa ɗan gidan Ɗahir Bauchi yazo yake ƙoƙarin tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala yana ainihin wato ko'ina? Ba komai bane yasa yake ƙoƙarin ya tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala yana ko'ina, wata aƙida yake so ya tabbatar, amma ba kowa zai gane wata aƙida yake so shi yaron ya ainihin wato tabbatar ba. Wannan shine Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimina. Ranar da wato mujrimai za su ga mala'iku, Allah ya ce babu maganan bushara. Wa yaquluna hijran mahjura, haka za a ce musu ƙaura abin ainihin wato ƙauracewa. Haka Allah madaukakin sarki ya ainihin wato faɗa. To don haka alwajhul khamisu, fuska na biyar, jahadu ni'matillahi azza wa jalla, musanta ni'imar Allah. Wannan yana daga cikin mujrimanci shi ma. Wadalika fi salasi suwarin, wannan a cikin surori guda uku: Alqalam, warrahman, wal qasas. Cikin suratul Rahman da suratul Qalam da Qasas da kuma suratul Rahman. Fa amma suratul Qalam, amma ita suratul Qalam, fa qawluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce wa annabi: ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kai dangane da ni'imar da Allah subhanahu wata'ala yi maka, kai ba mahaukaci bane, kai ba mahaukaci bane. Ai lasta, baka kasance ba, min bima an'ama Allahu alayka, da abinda Allah subhanahu wata'ala yi na ni'ima ainihin wato akanka, baka kasance ba. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa akan annabi cewa manzon Allah bai kasance ba a minan nubuwati wal hikima, nan annabta da hikima, bi majnun, manzon Allah bai kasance ba mahaukaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba mahaukaci bane akan wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato yi masa. To da haka sai yake cewa kama ya qulul jahiduna almukaththibuna min qaumika, kamar yadda masu musantawa daga cikin wato masu ƙaryatawa daga cikin mutanenka suke faɗa, kamar yadda masu musantawa masu ƙaryatawa daga cikin mutanenka suke ainihin wato faɗa. Sai yake cewa min amsali Abi Jahal bin Hisham, kaman kwatankwacin Abu Jahal bin Hisham, wal Walid bin al-Mughira, da Walid bin al-Mughira, wa ashbaihim, da makamantan irin wa'annan. To mu yanzu ba mu san Walid bin al-Mughira din nawa ake da shi ba a yanzu, ko kuwa? Dan kakka ɗauka idan Qur'ani yana magana daga wa'ancan shikenan magana ta riga ta ƙare ba magana. A'a, akwai magana. Tunda ya ce wa ashbahihim, da makamantansu, to wataƙila ma inda za a yi keke da keke sai kaga to ai gara ma wayancan da wasu matsiyatan da suka biyo baya yanzu, ko kuwa? Fa khalafa min ba'dihim khalfun. Walid ibn al-Mughira yana daga cikin manya-manya shishshika shishikan masu arzikin da Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan sura ta Qalam Sai da ya tabbatar da cewa ya ba su kuɗi, an kana zamali, saboda yana ganin yana da kuɗi da 'ya'ya. Ba yadda za a yi gwamnati ta juya kowane position suna da wakilcin da sai sun san me ake a ƙasa. Shine an kana zamalin wabani. Da haka zaka ga wani gurin Allah Maɗaukakin sarki da ya ba annaba haƙuri, bayan da ya ce ya tashi ya fara da'awa, ya ayyuhal muddassir, ya kai wanda ka lulluɓa da mayafi, kum, ka tashi, fa anzir, ka shiga yin wa'azi. Wa'azin nan aka ce wa anzir ashiratakal aqrabina wasiyabaka wa rabbaka fakabbir, Ubangijinka ka girmama shi ta hanyar bauta masa shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Wasiyabaka fatahhir, tufafinka ka tsarkake shi, tufafi na zahiri da baɗini. Na zahiri kada ya wuce idan sahu, na baɗini ita ce kuma zuciya. Dama zuciyar manzon Allah a tsarkake take. Warrijza fahajur, Allah ya ce wa annabi wala tamnun tastaksir, amma wali rabbika, ka yi haƙuri zuwa ga Ubangijinka, nan za ka ɗauki nauyi na da'awa da kiran mutane zuwa ga Allah. Sai ya ce masa fa'ida nuqira fin naqu. Kaga maganan alkiyama ake ko? Sai Allah yake cewa fadhalika yawma idin yawmun asir. To wannan wuni ne wanda yake yana da tsanani gawa alal kafirina ghairu yasir. Kafiri kan aka zo alkiyama tashi ta kaɗe. Shi yasa Allah ya ce to zarni, ƙyale ni, wa man khalaqatu wahida, da wanda na halicce shi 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 kadai, ko na halicce shi ni kadai, ba wanda ya bani gudunmawa sanda zan halicce shi, banni da shi, ƙyale ni da shi. Kaga Allah yana cewa a ƙyale shi da wani, aiko magana ta girmama kuwa. Sannan waja'altu lahu malan, na bashi dukiya mamdudan, dukiya da take shimfiɗaɗɗiya fa. Kaji Allah ya ce na ba wani kuɗi, kuɗi shimfiɗaɗɗu, ka kusan kuɗi ya kai kuɗi wallahi. Sannan wa banina shuhuda, ga manyan 'ya'ya da suke halacce a duk mukamin da ya kamata a ce an riƙe gwamnati da su take juyawa. Wa mahattu lahu tamhida, na shimfiɗa masa arziki shimfiɗa, sun ma ya tsama'u an azi, bayan ma abin da ke hannun shi kullum kwaɗayi yake a ƙara masa. Amma Allah ya ce kalla innahu kana li ayatina anida, ya kangare wa ayoyinmu, da ka sa'urhiquhu, wallahi sai ya hau wahala. Innahu fakkara wa qaddar, yayi tunani sannan ya kaddara abin da ya tunani. Allah ya ce fa qutila, an tsine masa albarka, kaifa qaddar, wai abin da ya kaddara ma ya aka ya kaddara shi. Thumma qutila kaifa qaddar, sannan an tsine masa ya kaddara abin da ya tunani. Thumma nazara, summa abasa wa basar, thumma adbara wastakbar, fa qala in hadha. Kaga thumma nazara, sannan i dubi, i tunani, sannan i ɓatare, i juya baya. Summa adbara wastakbar, yayi girman kai, sannan ya kalli manzon Allah ya ce masa fa qala in hada illa sihrun yusar. Ai wannan Qur'anin da ka zo kana karanta kawai sihiri ne da aka ruwaito, kawai sihiri ne da aka abin nan, kai ma kawai ka zo kana kanta. Shi yasa Allah ya ce to in ya ce wa in hada illa qaulul bashar. Ai Qur'anin ba komai ba ne, maganar dan adam ce. Haka Allah ya ce sa uslihi, ni kuma wallahi sai na kona shi da wuta. Wama adraka ma saqar, Allah ya ce la tubqi wala tadhar, wata wuta ce lawahatul lil bashar, alaiha 19, akwai mala'iku guda 19 da aka sa su tsare a cikinta. To wannan yana ciki. Ila qaulihi subhanahu afa naj'alul muslimina, inda Allah za mu sanya mutumin da yake kal mujrimina, musulmi kaman mujrimi, a muƙabilinsa shine kafiri. Ai la yastawi, bai zai zama daidai ba, man istaslama lillahi, ga wanda in mi kauya ya musulunta zuwa ga Allah, wan qala li awamirihi, ijawu zuwa ga al'amarin Allah, wattaba maradihi, kuma bi abin da yake na yadda Allah ne, wa man jahada ni'matahu, da wanda yi musun ni'imomin Allah, wa kafara bi ayatihi, ikafurta da ayoyin Allah subhanahu wata'ala, babu yadda za a yi su zama ɗaya. Wa ana da rusulahu, ikan gare wa manzannin Allah, wa haraba awliya'ahu, iyaqi waliyan Allah. Fa inna hikmatallahi azza wa jalla ta'aba zalika, hikiman Allah ta ki ba za ta karɓi wannan ba. Wa kama budi'at suratu, kamar yadda aka fara sura bi zikirin ni'ima, da ni'ima, ba nun wal qalami ma yasturuna ba, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, fa innaha khutimat bi zalika, haka aka cika ta da ambatan ni'ima. Allah ya ce wa annabi fasbir.
Ka yi haƙuri li hukumi rabbika, ga hukuncin Ubangijinka. Wala takun ka sahibil huti, kada ka zamanto kamar ma'abucin kifi. Haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, kar ka zamanto kamar ma'abucin kifi. A iznada, lokacin da ya kira Allah subhanahu wata'ala, huwa makzum, alhali yana abun bakantawa rai, yana cikin bakin ciki da damuwa. Mun san abin da ya faru kisar Annabi Yunus, an tura shi ya je wa'azi wani gari ba tare da mutanen garin sun karɓa ba. Annabi Yunus i zuciya ibar mutanen ainihin wato garin. Sunnar Allah subhanahu wata'ala ita ce, idan Allah maɗaukakin sarki ya tura ka, yake cewa in Allah ya tura annabi ya ce je wa'azi, idan mutane suka ƙi karɓa, don Allah ne ya ce ya bar garin, to su kuma su jira abin da zai same su. Shi kuma jin haushin ya zo da mutane alheri sun ƙi karɓa, kawai sai ya fice ya bar garin ba tare da Allah ya ce ya fita ba. Shi yasa wannan aiki na da'awa haka nan za mu ci gaba da yi shi. Mun samu ba mu samu ba, in Allah ya da haka za a yi shi. Saboda muna sakin shi muka ce mun ga 'yan duniya, wane ya yi gida, wane ya yi mota, wane ya zama kaza, mu ma bari mu saki mi can, in mun samu adawa a ci gaba da, to shikenan kaskanci ne zai biyo ba. Kamar yadda kaga abin da ya faru da Annabi Yunus, shi yasa da annabi ya fara aikin sai Allah ya ce masa to fasbir li hukmi rabbika, ya haƙuri da hukuncin Ubangijinka wajen kiran mutane zuwa ga Allah, wala takun ka sahibil huti, kakka zama ma'abucin kifi, iznada wa huwa makzum. Allah ya ce laula an tadarakahu ni'matun min rabbih, ba dan ni'imar Allah ta riske shi ba, lanubidha bil ara'i, da an yi jifa da shi cikin yashi ko cikin daji, huwa mazmum, yana abin zargi. Allah sai malam yake cewa walakinnal farqa, sai dai bambanci bainan ni'imataini, tsakanin ni'imomin guda biyu, ni'imar manzon Allah da ni'imar Annabi Yunus, kal farqi bainan nabiyina, bainan nabiyaini, kaman bambanci ne tsakanin annabawan guda biyu, alaihi assalam wa ala sa'ir anbiya'illahi afdalus salam wa atammu taslim. Ma'ana ni'imar da kaji Allah ya faɗa a cikin farkon Qur'ani ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Sana aka zo aka ce wa Annabi Yunus laula anta darakahu ni'matun ku, to ba yadda ka san girman su, tazarar da ke tsakanin manzon Allah da Annabi Yunus shine girman kuma ni'imomin. Saboda haka ba irin ni'imar da aka yi wa Annabi Yunus ba irin ta bace aka yi wa manzon Allah. A'a, suna da bambanci, suna da girma. Wannan kuma shine kullun abin da muke faɗa yauwa, kuma ba za mu daina faɗar wannan magana ba. In magana ta shafi manzon Allah, duk wanda zai yi ta to izaɓo kalmomin da suka dace da girman annabi da matsayin annabi kafin yi, shine sai mu zauna lafiya da kai. Amma ba wanda zai zo ya magana a haƙƙin annabi in ga kaya kushe shi ban ya kushe ka ba, wallahi wallahi sai na ya kushe ka. Yawwa, wannan shine. Yawwa, wa amma suratul Rahman, amma ita suratul Rahman faqad warada dhikrul mujrimina, ya zo ambatan mujrimai fi mawdi'aini minha, a cikin gurare guda biyu. Al-awwal qawluhu ta'ala yu'raful mujrimuna, ana sanin mujrimai bisimahum, da alamarsu. Da haka gobe alkiyama fa yu'khadhu bin nawasi, za a kama gaban kansu, wal aqdam, da kuma kafafuwansu. Asani qawluhu ta'ala hadhihi jahannamu allati, wannan ita ce jahannama wacce yukadhibu biha al mujrimuna, mujrimai suka ce ƙarya ne. Kaga a ce akwai lahira, akwai kiyama, akwai wata, ka ce kai duk shafa labari shuru ne kawai. A wannan ba ƙaramin mujrimi ba ne. Wasuratu bi mujmaliha, surar in ka ɗauke ta gaba ɗaya, ta tahaddasu, tana magana ne an ala illahi albahira, akan ni'imomin Allah da wacce tafi ƙarfin tunanin ɗan adam. Wa ni'imatuhu huwa ni'amuhu, da ni'imominsa albahira wacce take bayyane, allati hiya min muqtadayatiha, daga cikin abin da rahamar ke hukuntawa, rahmatuhu al'amma, rahamar Allah wacce ta game kowa da kowa. Wa a'zamu hadhihi ni'am, mafi girman wa'annan ni'imomin alal itlaqi gaba ɗaya, ni'matul qur'an, ita ce ni'imar saukar da alqur'ani. Lidha khussat, saboda haka ne aka keɓance ta bit taqdim, da ambato. Allah sai ya fara ar-rahmanu allama al-qur'an, khalaqal insana allamahu al-bayan.
Sannan ibiyu ash-shamsu wal qamaru bi husban wan najmu wash shajaru yasjudan. Ya ci gaba da ambato. Thumma ni'matu khalqil insani, sannan sai ni'imar halittar dan adam. Wa ta'alimuhu al-bayan, da kuma sanar da shi bayani. Wal ifsah, da yadda yake iya fitowa ya bayyana amma fi nafsihi, abin da ke cikin ransa ta hanyar zance in zai yi a gane me yake so ya faɗa. Wannan harshen da kake magana da shi, wala ba za ka gane ni'ima ba ne sai Allah ya kai ka mataki na rayuwa. Akwai lokacin da abu kake so ka faɗa, ga mutane suna tsaye a kanka, kai ka gane abin da kake so ka faɗa, amma ba za ka iya magana su gane me kake so ka ce ba. Wani za ka ga yakan kai wannan matakin sai dai ya kalli wanda ke kan shi kawai, ga wallahi sai dai kuka kawai. Ba za ka gane ni'ima ba ne wannan, sai dai ya kalle su kawai ya kuka. Ga abu yana so ya faɗa a gane, amma wallahi Allah ya ƙi ara mai dama a wannan lokacin. To wannan shine. To da haka sai ya zamanto a sun masairin ni'amillahi, sannan sai sauran ni'imomin Allah, wa ala'ihi albayyana alwadiha, da kuma ni'imominsa wanda suke bayyana a fili, allati la yunkiruha, wanda ba wanda zai musunta, illa jahidun mustahiqun, sai mai musu wanda ya cancanci liwasfil ijram, ga siffa ne ya zama mujrimi. Walidha, saboda wannan ne yaksuru, ya yawaita fi sanaya hadhihi sura, a cikin ambaton, a cikin tsake wannan suran, qauluhu ta'ala, faɗin Allah, mutahaddiyan astaqalaini, Allah yana mai ƙalubalantar ɓangare guda biyu na halitta, aljanu da mutane. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiba. Wani lokaci zaka ga ɗan adam ya mafi aljani hatsabibanci. Wallahi yana faɗa maka. Dan yanzu kudura da iko da Allah subhanahu wata'ala ya ara wa aljani ta yin abu cikin sauri, da ɗan adam ne yake da wannan ikon, to malam da zaluncin da za a yi, ba ku ganin wani ɗan adam ɗin fa dan fa'i zaluncin kawai fa yake neman ya zai alaƙa da aljanin sa'ara mai wannan ƙudurar. Yanzu kwanan nan na ga ana magana a social media, wai akwai wata ta fito tana nan tana sallah akan ruwa. Eh, ita ma waliya ce. Eh, tana nan tana sallah akan ruwa. Tana nan da wannan, ita kuma za ta cuci mutane. Eh, ka gani? Allah madaukakin sarki ya samu dace. To shine sai ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziba. Da wanne ne daga cikin ni'imomin Allah dan adam da aljani ya kamata su karyata ko suke karyata? Wanne ne? Kun ga in ya faɗa cikin suratul Rahman sai ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziba. Wanne ne? Da haka fala yajhadu ni'amillahi wa ala'ihi, ba wanda zai yi musun ni'imomin Allah illa mujrimun mukabirin, sai mutumin da yake mujrimi kan gararre, shi dai musantawa Allah ni'imominsa. Wa amma suratul qasasi, amma ita suratul qasasi, fa qaulullahi azza wa jalla fi siyaqi qissati Qarun, faɗin Allah madaukakin sarki a siyaƙin zancen Qaruna, Allah ya ce wala yusalu an dhunubihimul mujrimun, ba a tambayar mujrimai dangane da laifin da suka yi. Wadhalika anna Allah an'ama ala Qaruna bi ni'matil mali, wannan ya faru saboda Allah ya wa Qaruna ni'ima ta dukiya. Fa baga ala qaumihi, sai ya zo ya zalunci mutanansa, kamar yadda Allah ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim, ko kuwa wajahada ni'matallahi alaihi, ya zo ya musan ni'imar da Allah ya yi masa, wa nasabaha ila nafsihi, sai ya jingina ni'imar zuwa ga kansa. Tunda da aka zo aka same shi aka yi masa nasiha, faqala anil mali alladhi atahu Allahu iyyahu, sai ya faɗa dangane da dukiyar da Allah ya bashi sanda aka yi masa nasiha. Ba masa nasiha ba, wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu wala tabghil fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Ana gama qala sai ce inna ma utituhu ala ilmin indi, a ilimi na ne ya bani. Kazo kana mutum bayani kawai sai yanzu yana kallon mutane, yana ganin ai shi ƙwararre ne ta fuskar tattalin arziki, abin da yasa ya samu arziki ya san economic ne, mutane sun ƙi tashi sun yi abin da ya kamata, shi yasa suka zauna babu kuɗi. Ya manta tsarin da Allah yi wa ƙasa cewa Allahu ya basutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Ya manta tsarin da Allah subhanahu wata'ala yayi Cewa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan. A tsarin da yake magana da kowa ya san ɓangaren tattalin arzikin da su yayi kuɗi a ofishin shi, da ƙarya yake ba wanda zai mai goge-goge a matsayin kilina, ba zai samu wanda zai ba fulawa ruwa ba a gurin. Idan tayan motarsa ta yi faci, ba zai samu wanda zai masa wa ba, zai masa faci ba a gurin. Kuma wallahi tallahi akwai 'yan bokon da da yawa suna tunanin in suka samu kuɗi ko wasu 'yan kasuwan, kawai plan ɗinsu ne da hanyar da suka bi da tsarin da suka yi samar da kuɗin. Allah bai da gudunmawa wajen samun kuɗin. To shi kuma musulmi ba haka ake so ba. Bi tasarrufi, wajen tasarrufi na fit tijarati, wajen harkar kasuwanci, wa zira'ati, da shuke-shuke, wa anwa'il makasib, da duk nau'in da ake bi a aiki don a samu arziki. Fa nasaban ni'mata ila nafsi, sai jingina ni'ima zuwa gare shi. Walam yansibha ila musdiha wa muwalliha, bai jingina ta zuwa ga wanda ya kwararo ta bai jibinci kwararo ta, shine subhanahu wata'ala. Fastahaqqa bidhalika wasfal ijra. Lokacin da ni'imar da ya kamata ya jingina ya barta ta Allah ce, sai ya jingina ta ga kanshi, yake ganin shine, sai ya zama mujrimi. Shi yasa ku ga Annabi Sulaimanu, shi lokacin da ya ce ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni, kaga da ifritun min aljinn ya zo ya ce shi zai zo da shi. Da aka samu wa qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu, gabanin ka buɗe ido ka rufe. Annabi Sulaimanu yana buɗe ido, falamma ra'ahu mustaqirran indahu, me ya ce? Kaga yana buɗe ido da ga an kawo gadan, cewa ya qala hadha min fadli rabbi, wannan falala ce tawa ta Ubangiji, yayi ne kuma liyabluwani a ashkur am akfur, dan ya jarraba ni ya gani zan yi godiya ko zan butulce masa. To wannan shine dan adam. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. A mala alka ce wannan shine na 22 ne ko ba na 23 ba ne ko? To na 23 za mu tashi kenan. To muna da sako kamar haka. Akwai wani daga cikin ƴan uwa da ake tare da shi a wannan masallacin, a kalman hijiran mahajura da na fassara, an yi magana cewa abin da suke nufi wai na hijiran mahajura, suna nufin cewa shamaki, abin shamakan cewa.